A makon da ya wuce ne ƙungiyar mafarauta da kiyaye dajuka na Najeriya, Nigerian Hunters and Forest Security Service na ƙasa reshen jihar Kaduna, suka kai ziyarar ban girma ga ɗaya daga cikin iyayen ƙungiyar, Honorable Zubairu Bashir, a gidansa da ke Kabala Costain. A ziyarar sun tattauna batutuka da dama akan matsalar tsaro da ake fuskanta a wasu jihohi da ke arewacin Najeriya. Kwamanda Evans E. Aboli ya nuna farin cikinsa akan irin gudunmuwar da Honorable Bashir Zubairu yake badawa a matsayin shi na uba kuma uba ga ƙungiyar, da kuma jajircewarsa akan ganin ƙungiyar ta samu kayan aiki da zai taimaka mata wurin ba da tsaro.
I said, no one rest is bigger than the unity of Nigeria. And so, in the same vein, I have come to say to everyone.
A mai da martanin Honorable Bashir Zubairu ya nuna damuwarsa akan rashin mai da hankalin gwamnati akan jami'an tsaron Najeriya ta wurin kyautata musu da kuma faɗaɗa hukumomin tsaro.
Akalla ba a ƙasar ba, wannan ƙungiya ta Hunters, babu wata ƙungiya da za ta iya maganin wannan al'amari. Ko sojoji akwai inda suke jin tsoron su shiga a halin da suke ciki. Daman shi yaƙi ɗan zamba ne, sai an yi amfani da sama, an yi amfani da ƙasa, sannan an yi amfani da wa'yansu hanyoyi wanda ake ganin cewa za a iya yi sannan a ci nasara. To wannan aikin ba wai sojoji kaɗai ko kuma wa'yanda gwamnati kawai ta ɗauka ba ne za su iya yin wannan aikin. Aiki ne wanda ya kamata a haɗa hannu a yi shi gabaki ɗaya. Kuma ƙungiyar Hunters, kowa ya sani daji shine ainihin sirrinsu, kuma babu wani abin da za ka je ka je da su wanda yake cewa ba za su iya karantar wannan dajin ba, kuma su abin da za su yi ma dajin, sannan kuma su shiga su yi abin da za su yi. Suna hunter ya tafi hunting, za ka ga cewa ya haɗu da namomin daji, dabbobi kala-kala, waɗanda yake cewa abubuwan da ke tare da su ba bil'adama ma bai tare da irin wannan abubuwa, amma Allah da iko zai ba su galaba a kansu, kuma za su kawo shi, su shigo da shi har cikin gari, kuma a amfana da shi. To yana ganin mu, misali ni da na fito daga ƙaramar hukumar Birnin Gwari, wannan wani dama ne da nake ganin za mu yi amfani da shi. Kuma a matsayina na ɗan takara, idan har Allah ya kai ni ga cin nasara, dokar da take ƙarƙashin National Assembly, duk hanyar da za mu bi mu tabbatar da cewa an samu ta hannu, za mu bi domin mu yi amfani da wannan dama mu kawo. Idan ka diba ka gani a yau a duniya an wuce matsayin da muke a harkar tsaro. Harkar tsaro yau muna aji na tara ne. Illa za ka duba ka gani daga sojojin sama, sojojin ƙasa, na ruwa, 'yan sanda, wayannan civil defense da aka kawo, sai 'yan drugs, sai 'yan DSS da sauransu.
DSS.
Su kaɗai ne muke da su wa'anda yake cewa kawai suna amfana iya amfani da su a cikin al'umma, wanda yake cewa ƙasashe na duniya wanda suka ci gaba sun kai mataki na tara, na 20 ma a yanzu. Wanda yake Najeriya akalla population ɗin ya kai miliyan 300 ma muke expecting for now. So unfortunately, a ce wai duka gaba ɗaya manpower ɗin Najeriya da sojojin Najeriya ba su kai miliyan 10 ba zuwa 20 gaba ɗaya Nigerian Armed Forces. So ya kamata a ce by now muna da sama da miliyan 1 ne wanda yake cewa za su lura da jama'an Najeriya. So wayannan abubuwa wanda yake cewa idan ƙasar nan tana nema a samu kyakkyawan zaman lafiya, dole ne a inganta tsaro. Albashin sojoji, 'yan sanda da sauransu ya yi kaɗan akan yadda ake tafiya. A yau a Najeriya kashi naira 30,000 shine minimum wage ɗin ma'aikaci. A yau dala ta kai naira 700, kusan 700 da wani abu. Akalla ba ƙasar ba buhun shinkafa ya fi ƙarfin naira 30,000 in kana so ka ci mai kyau. To akalla ba ƙasar ba, idan har za ka ba ma'aikaci naira 30,000, to sauran kayan da zai yi rayuwa da su, gidan haya, motar hawa, motar shiga.
Muna fatan gwamnatin Najeriya za ta ƙoƙarta wajen ganin cewa wannan ƙungiyar ta mafarauta da kare dajuka, wato Nigerian Hunters and Forest Security Service, an mayar da su ɗaya daga cikin hukumomin tsaro na Najeriya. Rahoton Maryam Umar daga Salinga TV.